Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji al'umman ƙasar Isra'ila sun fito suna bawa Iran haƙuri bayan sabbin hare-haren da Iran ta kai ƙasar su.
Iran! We are sorry! We want peace!
Iran, please, stop. We don't want this war. We didn't know it would come to this. Please, don't finish us.
Da waya ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Cikin daren jiya ne Iran ta kai manyan hare-hare kan tasha 14 ta Isra'ila don ramuwar gayya. A cewar rahoton da kamfanin dillancin labaran Fars ya fitar, Iran ta duba yiwuwar kai harin makamai masu linzami kan tashoshi 14 a ƙasar Isra'ila a matsayin wani ɓangare na martani ga ayyukan soji da Isra'ila ke aiwatarwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Tasha 14, wadda ke ɗaya daga cikin manyan tashoshin talabijin na Isra'ila, na daga cikin wuraren da aka danganta da yaduwar bayanin soji da goyon bayan matakin gwamnatin Isra'ila. Wannan barazana na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun rikici mai tsanani tsakanin Iran da Isra'ila, musamman bayan hare-hare da suka faru baya-bayan nan tsakanin ɓangarorin biyu. Iran ta sha nana ta cewa duk da wani mataki na tsokana daga Isra'ila ko abokan hamayyarta, zai fuskanci martani mai tsanani. Haka zalika, ƙasar Iran ta fara yin karin kumallo da Isra'ila, inda jiragen Iran ya kashe sojoji ba adadi a Isra'ila. Rundunar IRGC ta bayyana cewa karo na farko Iran ta tura jirgin yaki marasa tuƙi kirar UAV cikin ƙasar Isra'ila, inda suka kai hari kan sansanonin soji ta hanyar harba makamai daga sama. Harin ya shafi ɓangarori da daman gaske. Har yanzu an kasa gano ko soji nawa ne suka mutu. To ma sauraro, ga kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.